Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan series ɗin da muke yi na Over the Wire, okay? So Over the Wire mun ce game ne wanda zai taimake ka ƙwarai da gaske wajen ganin ka haɓaka cyber security skills ɗin da kake wato ainihin koya, sannan kuma zai taimake ka wajen ka koya yanda Linux take, yanda ake iya shiga, ake amfani da wayansu commands a cikin Linux, okay? So a bidiyon mu na baya mun tsaya a cikin level 3, mun ce za mu je level 4, okay? So now za mu je cikin wato ainihin website ɗin na Over the Wire inda muna cikin level 3 kamar yadda na yi bayani. So yanzu za mu je level 4, za mu je mu danna akan level 4 zuwa 5, okay? Sannan suka ce a bar mu ga da mun shiga ba using a terminal namu. So a madadin mai wannan bandit 3, so za mu zo mu ce bandit, wannan zai kasance bandit 4, okay? Amma kafin nan bari na dan sake kwafan password ɗin, zan ce cat level 3, okay? So bari mu kwafa password ɗin, okay? Za mu yi copy ɗin shi now. So bari na clear, sannan in je bandit, wannan zai kasance level 4 ne, okay? Za mu ce level 4 bandit 4 at bandit.labs.overthewire.org, okay? Now so yanzu abin da za mu yi, za mu ce Control Shift V domin mu pasting password ɗin level 3 inda za mu shiga level 4. Now so kamar yadda kuke gani yanzu muna da wato ainihin bandit 4 at bandit, okay? So wannan shine level 4. So kafin mu ci gaba zan ɗan yi passing announcement. Jama'a, wannan abu da muke yi muna yin shi ne domin mu koya skills, muna koyan skills ne. Duk wayansu commands a baya mun yi bidiyoyi game da commands na Linux, na Termux, na Windows. So muna ƙara amfani da wannan domin mu saba amfanin da wannan command a cikin wato ainihin computer mu, okay? Sannan wannan abin da muke game ɗin da muke bugawa za ku iya yin shi ta hanyar amfani da Windows, okay, ko kuma Termux, okay? So ni kaina ban fara yin shi a cikin Linux ba, na fara yin shi ne a cikin Termux, okay? Personally na fara koyan game ɗin nan using Termux. Za ku iya zuwa ku dinga amfani da Termux ga wanda ba su da computer kenan ko kuma ba su da Linux a cikin computer su, okay? So Termux zai sauƙaƙe mana abin da za ka yi kawai pkg install OpenSSH ko kuma pkg install SSH, saboda kana buƙatar secure shell domin ka dinga mu'amala da wannan machine ɗin, okay? Now so me level ɗin nan ya ce me level 4 zuwa 5 suka ce the password for the next level is stored in the only human readable. Wannan is ya kamata mu lura da wannan only human readable file zai kasance alphabet kenan ko mu ce characters in the in here directory, okay? Sannan suka ce tip: if your terminal is messed up, try the reset command, okay? So sun ce mu je cikin folder na in here, sannan file din da za mu iya ganin password ɗinmu na next level shine in a form of human readable, okay? So abin da za mu yi shine za mu ce ls la, wanda shine abu na farko da na ce ku fara yi matuƙar ka shiga cikin machine ɗin can, okay? So yanzu muna da in here directory. Abin da za mu yi, mu ce cd in here, okay, domin mu shiga cikin directory ɗin nan. Bari mu clear, okay? Za mu ls -la domin mu ga abubuwan da suke ciki. Now so kamar yadda kuke gani muna da file minus file 0, muna da tag file 1, tag file 2 har zuwa tag file 9, okay? So password ɗinmu ya kasance yana cikin ɗaya daga cikin wayannan files ɗin ne, okay? So domin mu karanta irin wannan password ɗin, a madadin ka je kai ta cat one by one, cat minus file 00 har zuwa 09, so zai ɗauke ka time. So a madadin kai haka, abin da zaka yi shine zaka iya amfani da kamar yadda suka ce ana command you may need to solve this problem, zaka iya amfani da file command ko kuma find command. Duka wayannan suna zuwa built in ne da wato ainihin Termux ko in ce terminal, okay? So abin da za mu yi, za mu yi amfani da file da kuma find domin mu warware wannan matsalan. So zan yi abin a gurguje. So za mu ce file. Idan baka san amfanin file ba, zaka iya man file domin ka ga yadda yake amfani. Na so kamar yadda kuka gani sun ce a determine file type. Ana amfani da file ne domin a tantance wani irin file ne kake amfani da shi, okay? So wannan kenan. Sai yana da options da zaka iya specifying wanda ga sunan tag F, tag H, tag I, okay? So yana da buƙatan ka maybe ka karanta ɗaya bayan ɗaya, okay? So zan danna Q domin in fita, okay? Now so na ce za mu yi amfani da file ne domin rora wani matsala, okay? So mu ce file dot slash dot yana nufin in this current working directory, bi ma'ana a cikin wannan folder ta in here dot in kenan, slash ya mana running ɗin all, okay? Ya duba mana dukkan wayannan files ɗin wani irin file ne, okay? Shine asterisk ɗin nan, amfanin shi kenan, okay? So zai je na farko ya duba mana wani irin file ne har zuwa ƙasa, okay? So bari mu danna enter. Now so kamar yadda ke gani automatically ya ce mana file 00 zuwa 06 dukan su is in a form of data. Data shine ainihin file type din, bi ma'ana is in a form of binary kenan, okay? Sannan kuma file 07 wannan kenan ya ce mana is ASCII.
ASCII yana nufin American Standard Code for Information Interchange. Za mu zo mu video sukutun guda game da wannan insha Allah, okay? So wani representation ne na wato ainihin data, okay? Now sannan kuma file 08 zuwa 9 shi ma data ne, okay? So automatically wannan is said to be a human readable, bi ma'ana mutum zai iya karanta wannan saboda ASCII ne, ya ƙunshi characters, okay? So abin da za mu yi, za mu ce cat dot slash, okay? So za mu yi amfani da minus, okay? Zamu ce file 07, okay? So automatically zai ba mu password ɗin nan kamar yadda kuke gani, ga password din mu, okay? So wannan shine hanya ta farko domin ka ga yadda zaka iya warware wannan matsala. Sannan kuma na ce muku za ku iya amfani da wato ainihin find, okay? Shi ma zaka iya man find domin ka ga irin abubuwan da yake yi. Sannan suka ce find yana baka daman kai search for files in a directory, ka nemo files a cikin wata folder ko kuma folder cikin folder, inda kana buƙatan ka nemo file a ciki, okay? So wannan kenan. So zan danna Q domin in fita. Sannan zan ce find, zan yi amfani da find, zan ce dot in this current working directory. Sannan zan yi specifying type, abin da nake so in nemo, F. F yana nufin file, okay? Domin tabbatar muku da haka, ku dan gafarce ni, bari mu je man, za mu ce find. Sannan bari mu scrolling can ƙasa, za ga cewa akwai wajen da yake da tag type, okay? Ko mu ce minus type, okay? Na'am, minus type. So yana ɗaukan mu time, ku dan gafarce ni da wannan matsalan, okay? So a madadin wannan, ku dan gafarce ni, bari ne wato ainihin shortcut. Shortcut shine zan ce man, zan ce find, ya bani manual ɗin find command, sannan ya yi piping ɗin shi, inda na ce pipe yana baka daman kai passing two command at the same line. Sannan muna so mu amfani da grep. Grep zai baka daman kai searching wani abu da kake nema a cikin result ɗin da kake nema. Result ɗin mu shine in ne nemo muna manual ɗin find, so result ɗin zai muna searching, muna neman type a ciki, okay? So zamu danna enter, automatically zai dawo mana da duk wani abu wanda ya shafi type, okay? Kamar yadda kuke gani, muna da dash type, inda ya ce yana da POSIX, that's prefix na B ko C ko D ko L ko P ko F. F yana nufin file. Sannan kuma duka wayannan symbols din suna nufin abubuwa na daban-daban, okay? Na'am, so wannan kenan. So abin da zan yi shine zan danna Q domin in fita. Ku dan gafarce ni da wannan ɗaukar lokaci. Na'am, so abin da za mu yi shine za mu ce find, za mu ce dot in this directory kenan, za mu ce minus type ya kasance file, okay? Sannan za mu yi piping din shi. Sannan za mu ce za mu yi amfani da wani command wanda ake kira da zargs, okay? Zargs ko kuma xargs, okay? Sannan mu ce file, okay? In muka danna enter, automatically ya ba mu the same result ga wanda ya ba mu a baya kenan, okay? So za mu ce cat dot slash, okay, mu ce minus file 07, okay? Automatically ya ba mu wannan password din, okay? So za mu copy password din domin da shi za mu yi amfani mu shiga next level. So abin da za mu yi shine za mu ce exit. Mun riga da mun samu password din next level. Sannan za mu yi clear. Sannan za mu ce nano. Kada ku manta muna ajiye notes. Zamu ce wannan zai kasance level 4 kenan, okay? Sannan za mu ce password obtained. Mun nemo wannan password din, control shift V, za mu yi paste password din. Sannan kuma za mu ce command used. Ku dan gafarce ni, wannan yana ɗaukan time saboda ina son in dinga ajiye note ne, saboda note yana da matuƙar amfani ko da ka manta yadda ka solve ainihin wato wata matsala. Mu ce ls dash la. Sannan muka zo muka ce cd in here directory, muka shiga wata folder ta in here. Sannan muka ce ls dash la again, okay? So bayan mun ls dash la, muka ce mun yi amfani da file, muka ce dot slash, okay, muka ce asterisk. Bayan mun yi wannan, sannan muka zo muka ce cat, ko kuma bari mu ce or, ko kuma zaka iya amfani da wato ainihin find. Za mu ce dot slash type, dan ga hyphen type, okay? Sannan muka ce kasance file. Sannan muka yi piping din shi into another command wanda ake kiran shi da zargs ko kuma xargs, okay? Sannan muka ce file. Sannan bayan ya bayyana mana files din, sai muka ce cat, muka ce dot slash minus file 07, okay, wanda shine password din. Mu ce control X to save, Y enter, sannan mu fita, okay? So yanzu automatically mun riga da mun keeping note ɗin nan na level 4, okay? So ku dan gafarce ni, bidiyon yana ɗaukan time. Na muku haka ne saboda ku dan fahimci yanda ake amfani da grep. Grep mun ce yana baka daman kai searching wani abu a cikin command ko kuma a cikin result din da ka nemo na using wata command na daban, okay? Now, so yanzu automatically za mu shiga cikin level 5, okay? So za mu ce a madadin level 4, yanzu za mu yi amfani da wato ainihin bandit 5, okay? Sannan za mu danna enter. Na'am, so yanzu za mu yi pasting password din, za mu ce control shift V, okay? Idan a Termux suke, kun san yadda ake pasting, okay? Za ku matse akan screen ɗinku, Paste zai fito, sai ku yi pasting. Okay, so za mu danna enter. Yanzu automatically muna cikin bandit 5. Okay, yanzu muna level 5 kenan. So za mu koma cikin browser ɗinmu, za mu mun gama wannan, za mu je bandit 5 zuwa 6. Okay. Now, sannan ya ce the password for the next level is stored in the file somewhere under the in here directory and has all of the following properties. Bi ma'ana file ɗin da muke nema domin mu shiga next level, password ɗinmu kenan, zai kasance yana da wayannan abubuwan da za su zayyana. Na farko suka ce is human readable. Mun solve a matsala irin wannan wadda ta shafi human readable. Sannan muka ce yana da 1033 byte in size, wannan nauyin shi ne. Sannan kuma suka ce is not executable. Okay, so wannan za mu yi amfani da find ko file command, duk za su taimake mu. Okay, so abin da za mu yi shine yanzu muka ls -la, za ga cewa muna da folder nan ta in here. Za mu ce cd in here, sannan za mu yi clear, sannan za mu take ls -la domin mu ga abubuwan da suke ciki. Now, so kamar yadda kuke gani, yanzu a madadin mu ga files, muna ganin folder folder daban-daban, maybe here 00 har zuwa maybe here 0, maybe here 19, kamar yadda kuke gani. Okay, so wayannan duka foldoji ne. Yanzu to in kana neman abu, sai ka dinga shiga folder ɗaya bayan ɗaya kafin kai ka nemo wannan abun. Akwai hanya mafi sauƙi, shine the same using the find command. Okay, so kamar yadda na muku bayani, in kana neman specific abu game da find, okay, so zaka iya man ka ce find. Okay, sannan kana neman specific abu, zaka iya grepping din shi, kai searching a cikin result din da ya nemo na manual din find, maybe kai narrating din shi. Now, so kamar yadda su suka ce a nan, ya kasance human readable, za mu yi amfani da type ya kasance file kenan. Okay, sannan suka ce size. Okay, so bari mu ga, bari mu yi man, za mu ce man find. Okay, zai ba mu manual ɗin find. Okay, sannan za mu yi searching, za mu ce pipe, ya kasance za mu yi grepping, ya dawo mana duk wani abu wanda ya shafi size. Okay, za mu ga za mu iya shigar da wani abu. Now, kamar yadda kuke gani, muna da tag size minus size, sannan suka ce za mu iya specifying C ko W ko B ko K ko M ko G. Okay, inda kowanne ana yana da ma'anan shi. So by default file yana amfani da wato ainihin C ne a matsayin byte, ba B ba. Okay, so B byte kenan yana ɗaukan nibble kenan, wanda bai kai ainihin 1 byte ba. Okay, so in the case of byte sun ba mu 1300, 1333 bytes. Okay, shi suka ba mu. Okay, so abin da za mu yi shine mun samu size, yanzu za mu sake mu ce man. Yanzu a madadin size za mu ga executable, tunda sun ce ya kasance is not executable, so za mu ce executable. Okay, now still ya dawo muna da dash executable. Okay, so za mu iya specifying wannan. Okay, so already mun riga da mun solve wannan ta hanyar amfani da mu ce find, za mu ce dot, okay, za mu ce minus, ya kasance type din ya kasance file ne, za mu ce f, sannan dash size, saboda mun ga amfanin size a cikin man, za mu iya specifying value din. So size din a nan sun ce 1033 bytes. Okay, za mu ce 1033. A madadin mu yi amfani da byte, na ce muku C za mu yi amfani da shi. Okay, C ne yake ɗaukan byte, okay, while B yana ɗaukan ƙasa da byte. Okay, now so wannan kenan. Sannan kuma suka ce ya kasance not executable. Okay, so a baya mun ga dot executable, bayan mun yi grepping ɗin wato ainihin search ɗin da muka yi, mu ce executable. Okay, so amma muka yi haka yana nufin muna neman file wanda yake executable ne. So domin mu ce not, za mu yi amfani da common sense, za mu yi amfani da exclamation mark. Wannan ga wanda suke programming sun san yana nufin not equal to. Okay, so za mu danna enter. Okay, so ya ba mu error. So abin da za mu yi shine a dan gafarce ni, bari mu sake wato ainihin running command. Za mu ce find dot, za mu ce minus type, hyphen type ya kasance f, sannan mu ce hyphen size ya kasance 1033c. Ok, sannan mu ce exclamation mark, mu ba da space, space na manta an bayar, sannan mu ce executable. Ok, now so yanzu da mun danna enter, za ga cewa automatically ya ba mu location din wani file. Ya ce a cikin jerin gen foldojin nan akwai maybe here 07, sannan a cikin folder nan maybe here 07 muna dot file 2, shine yake da wayannan categories din, ko yake da wannan properties din. Is human readable, sannan kuma it has size 1033c, sannan it is not executable. Okay, yanzu muka ls, za ga cewa a cikin wannan folder kenan maybe here 07, a nan ne muke da wannan dot file 2 din. Okay, so domin mi catting ɗin result ɗin, za mu ce cat, za mu ce dot slash Okay, za mu ce maybe here 07. Okay, so 07 folder ne, sannan akwai file dot file 2. Okay, za mu ce file 2. Muka ls, za ku ga cewa automatically ya dawo mana da password. So za mu yi copy din shi, mun samu password din mu. Okay, so now yanzu za mu yi clear. A mun riga da mun gama level din na, mu ce exit. Okay, so za mu yi amfani da nano wajen keeping note. Za mu ce nano, wannan zai kasance level 5 kenan. Bari na ls in ga level nawa muke. Okay, wannan zai kasance level 5. Okay, so zan ce nano level, zan ce 5. Okay, sannan mu ce password, okay, obtained. An gafarce ni, oh my God. Okay, so zan paste password din, control shift V, sannan commands used. Okay, na farko mi ls -la, sannan muka ce cd in here directory, muka shiga directory din in here. Okay, sannan bayan mun yi haka sai muka ce ls -la la. Okay, so bayan haka sai muke amfani da find, muka ce dot, sannan muka specifying type din, muka ce type ya kasance file, muka specifying size din, muka ce size din ya kasance 1033, wato ainihin c, sannan muka ce exclamation mark minus executable, command din da muka yi amfani da shi kenan. Okay, so bayan mun yi haka sai ya nemo mana wata folder, ya ce yana maybe here 07, sannan muka ce cat dot slash, okay, wata folder mai suna maybe here 07, okay, slash, sannan akwai wata dot file 2. Okay, shine password ɗinmu, control x y enter. Okay, yanzu mun gama level ɗin nan, so za mu shiga level na gaba.